Fannin a yau ya duba tarihin rayuwar sabon shugaban ƙasar Kenya mai jiran gado, William Ruto. An haifi William Kipchirchir Samoei Arap Ruto a ranar 21 ga watan Disamban 1966 a garin Kamagut da ke ƙasar Kenya. Arap Ruto ya shiga makarantar firamare ta Kirutu, bayan ya kammala ne ya kuma shiga makarantar sakandare ta Wareng, kafin daga bisani ya dangana da Kapsabet Boys High School. Bayan ya kammala karatun firamare da sakandaren ne, Ruto ya shiga jami'ar Nairobi, inda ya kammala digirinsa na farko a fannin kimiyyar halittu da dazuka a shekara ta 1990. Mai jiran gadon ta ƙasar Kenya William Ruto ya kuma samu kammala digirinsa na biyu da na uku a tsakanin shekaru 2011 zuwa shekara 2018. A lokacin da Ruto yake karatun jami'a, ya koyar a wata makaranta da ke arewacin London Rift, ya kuma shugabanci wata majami'a mai suna Africa Island, inda a nan ne ya haɗu da tsohon shugaban ƙasar ta Kenya Daniel Arap Moi. Haɗuwarsa da Daniel ke da wuya ya tsunduma cikin siyasa ka'in da na'in. A shekara ta 1992, Ruto ya zama cikakken ɗan siyasa, inda ya zama ma'aji a wata ƙungiyar yaƙin neman zaɓen shugaban Moi mai suna YK92. Masu sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma wani makon idan Allah ya nufa. Kafin nan, ni Aisha Muhammad Elleman nake muku fatan mu yi na lafiya.